Ya imamuna, ya masum, ya mazlum.
Kaga jarumin nan Abul Fadal ma yayi shahada, har yana faɗin ya Rabbana gunka nai ibada. Yau a Karbala gashi na zamo garkuwar kwamanda, na ba da raina Rabbana kai min shaida. Arwaha na fidak ya Maula ya Husain.
Hussein ya Hussein ya shahid.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To insha Allah da yake akwai addu'a yau, a gurguje za mu ɗan yi magana kaɗan dangane da waɗansu abubuwa. Na farko akwai ranar Tadamun da Ali Asgar Abdullahi Radi wanda ake yi a juma'an farko na watan Almuharram. To bana zai zama gobe ne juma'an farko. Kuma bara mu mun yi ranar 8 ga wata ne, domin mu a nan ran juma'a ne 1 ga watan Almuharram, amma a sauran wurare musamman gabashin duniya sun ce ran Asabat ne 1 ga wata. Saboda haka sai zama sai muka yi ran su a wurin su 7, mu kuma ran wajen mu 8. Saboda haka sai zama ya yi daidai a lokacin ba an daɗe ana zaman Ashura kafin a zo ga wannan. Amma yanzu ana farawa ne, ga wanda suke ganin yau ne ma 1 ga wata, kaga ana farawa gobe kenan. Ban sani ba ko za su yi gobe a sauran sassan duniya, amma dai an aje shi a matsayin juma'an farko ne. Har muke ganin cewa gaskiya juma'a ɗin nan ba ta cika dacewa ba, don da ɗan matsala bare da muka yi da ɗan kashe mana ayyukan ranar juma'a ɗin, tun da rannan ga tafiya ga kuma zama ga sauransu. Amma dai mun yi dai mutane sun haɗu bara da yawan gaske ana an sami wayanda suka zo da jarirai masu shan nono, an sami kimanin wajen 3,000 bara. Ba mu san ko bana za su bi ba, amma ina ganin aka yi shi da gaggawa aka ce mutane gobe goben nan duk masu shayar da jarirai su zo, to zai zama da ɗan wahala. Saboda haka muna ganin cewa gara mu mu ɗaga, tunda ba lalai ne ya zama ranar juma'a ɗin ba. Dai an ajiye dai ranar juma'a ya zama duk sauran sassa na duniya ne. Ban san ko san wurin wurare za su yi gobe ɗin ba, ko in kuma su a wurinsu zai zama ranar juma'a ta sama, zai zama ranar 9 ga wata ne, kuma mu a wurin mu ranar ne 10. Kuma ko da ke za mu yi kamar yadda muka saba, mukan jinkirta muzaharan Ashura ya zuwa 11 don ya dace da sauran sassa na duniya. Duk da mu a lissafin mu 11 ne, amma a sauran wurare suna cewa 10 ne. Saboda haka dai duk mu yi bai ɗaya mukan ɗaga namu a 11 ɗin, kuma yakan fi mana daɗi ganin cewa ainihin ayyukan nan na ranar Ashura ma'asurai sai mutum ya yi abinsa cikin tsanaki, ba ranar muzahara ba. Ran muzahara ɗin sai ya zama an yi ranar 11, kowa ko muzaharan ana yi kowace rana. Don haka dai nike ganin shi ranar Tadamun da Abdul Rari ɗin, in za mu jinkirta shi ya zuwa ainihin wata rana ta daban, har a ba mutane dama su zo. In za su iya zuwa jibi Asabat, ko shi ma ya kusa. In mutum ya ji labari yau da daddare zuwa gobe ya ji, ai zai iya kamo hanya jibi Asabar ya zo, ko da safe kenan. Eh to amma mutum zai iya ji, ai zai iya jin labari ya kamo hanya gobe, ko kuma jibi Lahadi, don mutane su sami isasshen lokaci. Don gaskiyar magana shine Asabar mu muka yi da gaggawa zai zama ba shiri sosai, gara Lahadi ko shikenan. To in aka sai a zo ran Lahadi din da safe kenan, da safe kenan, tun za mu zo, za mu so a zo a tashi nan kafin a zo, wanda za su zo daga wasu garuruwa za su zo su koma Za su iya zuwa a fara misali ƙarfe 10, kamar 12 an watse. Kaga su kenan, kowa ne sai kama hanya ya sai gida insha Allah. An san yanayin na da ɗan zafi, ko bara mun ɗan ji da ɗan zafi, dan da bana zafin ya ɗan ƙaru. To wannan na ɗaya kenan. So kuma su waɗanda ake za a zo da su ɗin, da sharaɗin cewa sai masu shan nono, sharaɗi ne wannan, sai jariri mai shan nono, banda wanda aka yaye. Idan wata sista ta zo da ɗanta bara yana shan nono, bana ma yana nan yana shan nonon, za ta iya zuwa da shi duk da yana nan yana shan nono. Kuma tun da bara an raba waɗansu karikitai na waɗansu riguna koraye da ake sa ma yara, mun ce kuma su tafi da shi. Saboda haka sistan da ta tafi da na bara ta dawo da abinta bana, kar ta ce bana kuma ta zo a sake bata wani. Kila ta zo ta sami wani sabon tsari cewa kila bana sai ka kawo ₦1000 sannan ka karɓi sabo, kila haka ne. Saboda haka wanda aka bata bara sai ta da in za ta zo da jaririnta sai ta zo mashi da shi. In kuma jaririnta na bara ta yaye shi, in ta haifi wani yana shan nono, sai ta bashi wanda in bara ta yaye wancan ya zo ta zo da shi kuma ta yaye shi har ta haifi wani, to shi kenan sai ta wannan kayan da sai ta ba shi sabon jariri din insha Allah, sai ta zo da shi. Wato da sharaɗi ne kada a zo da yaron da aka yaye, an fahimta ai. Domin yaron kuma da ya haura shekara 2 ko yana shan nono, shi ma kada a zo da shi. In ya haura shekara 2, in ana ba shi nono, ya tashi a mai shan nono, yanzu ya zama shagwababbe, saboda kar a kawo shi. Tun da ainihin shekara 2 ne shan nono ka'ida. Idan ya wuce shekara 2 ya tashi ma, hatta shar'an ya tashi a babin rada'a, ya tashi a shayarwa, saboda shi yanzu ba ya dogara da nono ne don ya rayu ba. Hatta wanda aka shayar da shi bayan shekara 2, ba inda ba uwarsa ta shayar da shi ba, ta shayar da shi ta ba shi nono bayan ya shekara 2, to ya dai ci abinci ne kawai, bai zama ta shayar da shi ba. Shayarwa dole ya zama shekara 2 zuwa ƙasa, banda sama da shekara 2. Saboda haka idan akwai wani shagwababbe ana ba shi nono bayan shekara 2, kada a zo da shi. An fahimta ai? Shekara 2 zuwa ƙasa, an fahimta ai? To shine. Sannan kuma zai zama lokacin da za a zo ɗin su ne kawai za su zo, ko da da 'yan rakiya, to za su tsaya a wani wuri ne. Nan zai zama duk masu shayarwa ne da jariransu. To idan wata tana da ta za ta zo da jariri amma ba ita take shayarwa ba, in jaririn zai iya, ba laifi. Amma in dai zai sha wahala, kar wata ce to shikenan, je ki man da jariri na, ina zo ne, zo nan ya dinga tsandara iyo ba nono. Saboda haka idan, amma dai wata tana iya riƙo jaririn da ba nata ba, an fahimta ai, in dai yana shan nono, an fahimta ai. Sannan kuma duk wanda suka zo rakiya, maza ne ko mata, to zai zama ba suna wajen taron ba ne, za su amma su wuri su koma can nesa su kallo daga nesa. Amma su masu shayarwan ne kawai da jariransu, halas, illa iyaka, banda zuwa da yara waɗanda suka girma. Ko da wata ta zo da jaririn da suke shayar da nono da kuma wani yaro ƙarami, to ba zai shigo nan ba. An fahimta? Ba kuma duk abin hoton zai ɓata lamarin. Yanzu da misali za a ce ana ranar jarirai, sai kowace a sami sista ta riƙe jariri mai shan nono, ta jera yayayu guda biyar, to duk za ta dagula mana shiri, dun bai kama da ana maganin yaye. In tana da yayayu ba za ta zo da su ta jera su. Ban ce kar a zo da su ba, amma ba su zauna tare da ita ba. An fahimta ai? In na ba ta zo da wani yaro, sai dai babansa ya riƙe shi can, ko wasu su riƙe shi can, ya zauna waje daban. Ba dai a zo da shi nan ya zauna a matsayin daga uwa sai jaririnta, illa iyaka. Don akwai wani lokaci ma da za su ɗaga jariran haka nan. Saboda haka insha Allah azim a ranar Lahadi kenan zai zama, saboda matsan juma'an ta matsi farko farkon Almuharram, bai mana daɗi ba. Bara ma ya matsa, don mu 1 ga wata ne Almuharram, amma dai da yake sauran mutane sun ce rannan Ƙarshen Zulhijja ne, ran Asabar na 1 ga wata, sai muka yi tare da su a ranar 8, kuma ya yi mana daidai. To insha Allah lazim wannan kenan. Sannan abu na biyu, maganar da na ɗauko ɗazun, zan so in ɗan ƙara mana koyaya, tunda duk wani dama da muka samu za mu ɗan yi amfani da shi. Ina batun cewa su Larabawa a lokacin jahiliya suna da wani nizami wanda ya ɗoru a kan jini. Jini shi ne ahammu shai a wajen Larabawa. Kai ɗan waye, daga wace ƙabila kake, shi ne farko. Sai an ji ka haifu sannan ka isa a saurare ka. Kai ɗan waye shi ne farko a wajen Larabawa. Kuma wannan wa'insu daga cikin Larabawan ƙauye har yanzu suna da wannan al'adan. A yanzu zancen nan da muke, Larabawan ƙauye suna nan da wannan irin wannan jahiliyan Larabawa ɗin, suna nan riƙe da abinsu. A wani wuri wannan a talabishin na gani ana nuna wani gari tsakanin ikan iyaka tsakanin Lebanon da Syria. Aka ce galiban mutanen wurin galiba baƙi ne da suka gudo saboda daga kashe-kashen bin bashi na ƙabilanci. Saboda idan wani ɗan gidanku ya kisan kai, to kowa a gidan 'yan sauran ƙabilan za su iya kashe. Kuma wanda ke har yanzu suna da abinsu. Saboda haka idan ɗan gidanku ya je kisan kai, gudun kar a ɗauki fansa akan ku, sai kuma ku shiga, sai su gudu. Sai galiba irin wanda suka gugudo ne daga gudun kisan ramuwan gayya. Wato suna nan da irin ƙabilancin cewa in aka kashe mutum, in wani ɗan wani gida ya kashe wani a wani gida, to kowa a gidan za su iya kashewa, ba lalai wanda ya kisan ba. Kuma suna nan da bin bashin jini ɗin nan, wanda yake nufin a tsakanin Larabawan ƙauye har yanzu wannan ɗabi'a ta jahiliya tana nan tare da su, ba ta mutu ba. Sai dai ya zama a yanzu akwai birnanci ya shiga birnawa. Ba birne kila ya zama bayi da wannan ɗabi'a irin na Larabawan jahiliya, kila sai a ƙauyuka. Amma a ƙauyuka har yanzu suna nan da abinsu, suna nan riƙe da abinsu. To jini shine ahammu shai a wurinsu, kuma kowa hankoron da yake yi shine gidansu a ce shi ya fi kowane. Don haka ne ma suke gadara da abubuwa daban-daban. Bayan ka haifu kuma kana ƙoƙarin ka nuna waɗansu abubuwa, to akwai abubuwan da suke girmamawa, kamar da ya gama ko waɗansu abubuwan sun saba hankali, amma haka yake a wurinsu. Suna girmama jaruntaka, amma jaruntaka yadda suka fahimci jaruntaka, ba lalai ya zama jaruntaka ɗin a yadda ma'aunin yanzu ba, ko ma'aunin hankali ma ba, amma a wurinsu jaruntaka ne. Jaruntaka shine ainihin wato mutum ya zama a fagen fama zai iya fuskantar mutane, ya yaƙi ba ja baya. To kuma suna da ƙa'idodi na yaƙi wanda yake idan mutum ya saba yana iya zubewa, mutuncin shi na iya zubewa. Duk mutunci muhimmin ne abu ne a wurinsu. Su jaruntaka shine ka fuskanci abokin gaban ka gaba da gaba, yana da takobi kana da takobi, yana sara kana kai kana nokewa kai masa sara. To in ka kashe shi kai jaruntaka. Shi ma wanda aka kashe shi ma za a ce ya yi rawan gani kafin aka kashe shi, gaba da gaba ne. Amma idan da takobin mutum ana cikin faɗa ɗin takobinsa zai faɗi, dole ka za ka jira shi ne, ba za ka sare shi ba. Domin idan takobin mutum ya faɗi aka sare shi, to ainihin an kashe shi kenan, ba faɗa kenan aka yi ba, ya zama kisan kai, ba yaƙi ba. Kuma wanda ya wannan za a gan shi ba shi kuma har ƴaƴanshi da jikokin za a gan shi a matsayin ya yi mummunan aiki, ya yi kisan kai gaba da gaba. Wannan fa idan suna yaƙi, in takobin mutum ya faɗi, sai ɗayan ya tsaya sai ya ɗauka, ba zai sare shi ba sam. Kaga ba yana neman shi ya kashe ba ne, yana son ya gwada ya iya kashe shi a faɗa ne. Inda kuma takobinsa zai kare, sai ya jira a kawo masa sabo, ba zai kashe shi. Inda kuma ana cikin yaƙin zai kafe takobinsa, ya kafe ya tsaya, bai kai cikin na tsayin matsayin shi ma sai ya tsaya, ba za a yi sare shi. Wato da ɗaya zai fasa yaƙin, la'alla ya fasa ne ko ya ji tsoron ko ma menene, in ya dai kafa takobinsa shi kenan zance ya ƙare.
Ma'ana yanzu ba yana yaƙi ba ne, kuma ba zai sare shi ba. Haka ma in ya gudu shi kuma ba zai bi shi ya sare shi ta baya, kuma ba zai harbe shi da kibiya ba. Ko a yaƙi suke, idan mutum ya zuba a guje ba a harbe shi da kibiya, domin abin kunya ne, ta gaba da gaba ake yi. To suna bin wannan ƙa'ida ɗin ta yadda ainihin da za a ce an kashe wani ta baya, a ce ta yaya aka harbe shi, ai an harbe shi da mashi ne ta baya, to abin kunya ne, domin an yi kisan kai kenan. To suna da wannan jaruntaka, wani abu ne a wurinsu a ce shi ne ya kashe wani, ma'ana ya kashe wani ba ya bi shi yana kwance yana bacci ya kashe shi ba, ba ya gan shi ya yi masa kwantan ɓona ya mangare shi ba, o'o, ya fuskance shi gaba da gaba. Kama ana cewa ana korarun wani jarumi ne, sai wani ya fuskance shi su yi faɗa ya kashe shi, sai a ta cewa shi ne ya kashe wani, har ma a riƙa cewa ko ai ina maka hasada wani, ka biya ni, kai ka kashe wani, ina ma ni na kashe shi. Wato ainihin kaman jarumtaka ne a ce wani ya kashe wani. To da yake su da jaruntaka din nasu, da yake a irin nasu tunanin na jahiliya, wani lokaci jarumtakan ba wani abin, ba kan wani abin da ya kamata a yi jaruntaka ne. In ba ku wani ɗan misali, wani mutum ya je yana shan ruwa, ruwa na gangarwa ka sai je yana iya ɗiba yana sha a makwararar ruwa. Sai wasu suka zo suka ce masa, kai, me yasa kake shan ruwa a nan? Sai ya dube su, su uku, sai ya ce musu, ku ne su ne? Sai suka ce, me yasa kake tambayan sunayenmu? Sai ce, ina son in san wanda na kashe, in san sunansa. Sai ya zaro takobi. Su sun ce masa kana shan ruwa mene kawai, sai kaga kau kaga kau ya kashe guda ɗaya, kaga kau kaga kau ya sake kashe ɗaya na biyu. Ɗayan da ya ga shi ma za ka ce sai ya hau doki ya danna guji, sai ya ƙyale shi, sai ya zo da dawakan wayannan guda biyu yana huci, yana ina jarumi ba. Ya kashe mutum biyu ya ɗauko dawakansu. Ana wane ya ne hawa wa'yansu ne su uku suka haba na fafata na kashe guda biyu, kaga dawakansu. An ce a'a, wai sunan shi gazo. To kuma har wala yau idan mutum ɗan abin duniya ya ɗan yi kwana biyu ba komai, za a ce to a ɗan je gazo mana, sai a ɗan fita a ɗan fafata, sunan shi gazo, sunan sai a ɗan fita a ɗan, sai kawai sai a ga ayari na fatake, kawai sai a zaro takobi a ce kuɗin ku ko kayan ku, kakau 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 kawai sai a kwaso kaya kawai ana a dawo ana huci, ana huci, an dawo da dukiya mai yawa. A ce hala kun yi gazo ne, a ce wanda na ga kwanan nan gashi kana son kai aure kuma ya ke ce eh gashi kuma an sa man sadaki da kauri, ina ganin lalle sai fa na dan je nawo gazo. Gazo suke ce masa, amma mu yanzu a istilahin mu sunansa fashi, amma shi a wurin su jaruntaka ne, fashi kamar business ne. Ko ba lura? Ko da ke a jahilin yanzu ma fashi ya zama business, ko ba lura? Yan fashin iri-iri ne, da masu fashi da biro, da masu yi da gasunan da iri-iri ne. To kaga a yanzu zaka ga ana ta koɗa mutum a ce shi mai dukiya ne, amma ba a san, ba a damu da ta ina ya sami dukiyan ba. Sai a ce ai dattijo ne, yana da abubuwa, ya kaza ya kaza, ya riƙe mukami, ya handame abubuwa da yawan gaske, ya yi kaza ya kaza, sai kuma sa'an an girmama shi, shine dattijo, har ma sai ya je majalisar dattawa. Saboda to ya taɓa yin, ya riƙe taɓa mukami, ya riƙe gwamna, ya yi sace-sace, saboda haka yanzu shi babban mutum. Alhali a jahiliyar Larabawa lallai sai dai idan ya yi nuna jaruntaka ne, sai dai in yaƙi ya yi, amma ba sata ba. Sata mummunan abu ne, amma wurinsu yaƙi kamar ka zo da takobi ka fuskanci mutane ku fafata, ka fatattake su, kar kashe na kashewa, ka kwaso dukiyarsu, su a wurinsu kamar jaruntaka ne. To jaruntaka wani abu ne muhimmi a wajensu. To banda jaruntaka, su har a wurinsu suna, Balarabe na ji da bakinsa, domin harshen Larabci inda da wani harshe da za a ce masa kamilin harshe, a ce in dai da akwai wani harshe za a ce mashi ya sami, ya kai ga kamala wanda ɗan adam ke magana da shi, to harshen Arabiya ne. Wanda suka san harsuna, suka nazarin harsuna daban-daban, za su iya gaya maka cewa babu harshe irin Larabci. Ya yi ma duk sauran harsunan da ɗan adam ke aiki da su Zara. Kuma duk wani wanda ya koyi, wanda ya iya wa'insu lugogi, in ya haɗa da Arabiya, to za ka ga ya fi hikima da fasaha irin na magana, hatta ko da marubuci ne a wani harshe. Don akwai wani marubuci cikin marubutan Nigeria da Ingilishi yake rubutu, kuma Kirista ne ɗan kudu, amma da ya shiga jami'a sai ya karanta Arabiya. To shi da kansa yake cewa ainihin Arabiya ne ya feƙe masa alƙalaminsa, domin da ba don Arabiyan da ya ba zai iya rubuta Ingilishi. Yana cewa Arabiya ne ya feƙe man alƙalami na, wato ma'ana alƙalamin da nake rubutu da shi sakamakon na iya Larabci ne. Inda mutum zai iya Larabci, zaka ga sauran harsuna ma zaka ga za su yi masa sauƙi. To Balarabe kamar lalle ya feƙe harshensa, ya yi kuma yana da gadara da harshen nasa. Saboda haka su mutane ne masu girmama hikima, suna da salon adabi irin nasu. Akwai waƙe, akwai zube, akwai huɗuba. Mutum yakan miƙe ya zuba huɗubobi. Akwai kirari ana ce mishi saja. Shi ba waƙe ba, shi ba zube ba, magana ce yake, amma sai ka ga yana ɗan jera su kamar suna da ɗan wazani da ɗan kafiya haka. To kuma idan mutum yana magana, lalle yana burge su ainihin. Don haka ne ma suka riƙa taro na masu hikimansu, taron da suka yi a kasuwan Okaz, wanda akan yi shi bayan wasu shekaru, ko shekaru hurhuɗu ne ake yin cin kasuwan Okaz. To ainihin bayan baje kolin hajoji daban, akwai baje kolin hikima, wanda masu hikima za su zo su yi waƙe har a ɗauki waƙen da ake ji ya fi kowanne. Don haka ne ma har suka samu shahararrun masu waƙensu waɗanda suka rataye waƙoƙinsu a jikin Ka'aba, ana ce musu mu'allaqat, ratayayyun waƙoƙi. Wato sai da aka darje waƙe, sannan sai a zo sai a rataye waƙen a Ka'aba. Ma'abuta mu'allaqat, wato ainihin fitattun mawaƙan jahiliya ne. To banda waƙe, suna da zube, mutum ya miƙe magana ba waƙe ba. Suna kuma da kirari, suna da huɗuba, mutum ya ɗauka ya miƙe ya bayani da fasaha. To suna girmama harshen su, wani abu ne wanda yake wannan idan mutum ya idan ana labarin mutum akan ce kai wannan idan yi magana ba a iya mai da ita, ai Balarabe ne sosai. So sannan kuma za su ce to a Laraba ma za a ce hala ba Quraishi ne. Don wani ya taɓa yin waƙe, da ya waƙe sai wani yake cewa kai Quraisha kun cika ji da kanku, da wannan ɗan Quraishi ne da kuna nan kuna koɗa shi, gashi ya yi waƙe irin yadda ya waƙen da yi. Sai wani sai ce masa ai ɗan Quraishi ne, wato ainihin ba Quraishi ana jin kamar shi kuma a wajen waƙen shi ma ya kai inda ya kai wajen iya fasahan magana. Suna girmama masu fasaha, don masu fasaha ana ji da su. Wato kamar yadda aka za a girmama gwarzo a yaƙi, ana girmama gwarzo a fasaha. To sannan kun ga wa'annan kamar abubuwa uku muhimmai ne a wajen Larabawa. Na farko jini, na biyu jarantaka, na uku fasahan magana. In aka ce mutum yana da ɗayan wa'annan, yana da abin da zai tunƙaho da shi. To ko da ba shi da jinin kirki, to kila in yi fasaha ya suna, sai dai a ce gashi ga fasaha ga baki, amma ba ɗan kowa ba ne. To da yake jini wani abu ne a wurinsu, in ba ku wanda wannan labarin wani abu ne ya auku. Wani ya je wani gari ya yi waƙe, ya burge su, suka ji sha'awan waƙen. Saboda jin daɗin waƙen, sarkin garin ma har ya aurar masa da yarsa. To sai da aka zo suna tare da matan, kawai sai ya ce mata ta kashe fitilla. Sai ya ce uktulul fatila, uktul ya ce. To wani harshe ne da harshen su uktul, su suna ce itfa, itfa fatila ɗin da muke ce fitilla, fatila ya ce ana ce mata haka ko misba. Sai ya ce uktul, sai ta fashe da kuka, wato ba Balarabe ba ne. Sai ta ce mahaifinta ya cuce ta, ya aurar da ita ga wanda ke ba Balarabe ba. Gashi ya ce uktul misbah, ba Balarabe ba ne. Ashe ba Balarabe, ya iya Larabci ne, ya iya musu waƙe. Ai fa shikenan da aka zo kawai, to dama ka'idan su in kai ba dan gida ka zamani ka aurka, ai kashe ka suke. Ko yanzu har yanzu suna da wannan. Har yanzu akwai wasu kabilu wanda yake idan Idan wani aka ce ya zo ba shi ba ɗan ƙabi bai cancanci a aure yansu ba, ya aure yansu, kashe shi suke. Don jahiliyansu ma har da ma wasu ko su sharifai, in wani ba sharifi ba ne ya aure yansu, suka gano ba sharifi ba ne, kashe shi suke. To dai kaga jahiliyan na nan kenan ta shigo kenan. Sai to wannan sai ya zama ba Balarabe ba ne, sai ta shiga kuka kawai, sai ta koma gida, ta ce babanta ya cuce ta. Mene ya faru? Ta ce ai ya ce uqtul misbah, ashe ba Balarabe ba ne. Ya ce a to kuma ka'ida kashe za a yi. Sai mutanen gari suka taso da takuba, sai sarkin sai ya ce a ni na aurar masa, amma yanzu kai Balarabe ne ko ba Balarabe ne? Ya ce gaskiya zan ga muku, ni ba Balarabe ba ne. Suka duk suka ce a kula ka. To yanzu ya waƙe wanda duk Larabawa a kasa mayarwa, in aka mai da irinsa za mu kashe shi, in ko aka kasa ba za a kashe shi ba. To sai wani waƙe da suka shafa aka nemi Balarabin da zai mayar, to nan ya sami kansa lafiya. To wannan kun ga su a wurinsu kaga ga fasaha ga jini, ga jini. Ina faɗin muku wannan ne don ku gane da sannu za mu ji yadda wasu aka ce musu gwaraza, alhali ko a miƙiyasin jahiliya ba su da gwarzantaka ɗin. Jinin babu, jarantakan babu, fasahan maganan babu, amma aka ce musu manya. Domin ba wa'annan kai ba kowa ba ne a cikin Larabawa, kai ɗan waye, kai jarumi ne, ka iya magana. To akwai wani abu kuma na huɗu, shine abin da suke ce mamuruwa, mutunci ke. Suna girmama mutunci. Mutunci muhimmin abu ne a wurinsu. Daga cikin akwai ɗabi'o'i na mutuntaka. Zan faɗi wasu daga ciki. Akwai cewa mutum baya ƙarya, baya saba alƙawari, baya cin amana. Akwai wasu abubuwa na dattaku wanda ba zai ba. Ƙarya, idan mutum zaka ga mutum ya har ya tsufa ce tun yana jariri bai taɓa ƙarya ba, ko kuma ce tun yana jariri bai taɓa saba alƙawari ba. Kamar Haris bin Ubada da ya je da Zir Salim ya kashe masa ɗansa, ya je fafatawa da shi, ya je dun ya kashe shi ne kawai dun ya kashe ɗansa. To da yake baya gani sosai, sai ya bugo shi ƙasa, ya ɗauki takobi zai daɓa masa, sai ya ce masa a da aka dakar kashe, sai ya ce kai ne wane? Sai ya ce sai ka bani alƙawarin ba za ka kashe ni ba zan gaya maka ko ni waye. Sai ce to na maka alƙawari ba zan kashe ka. Sai ce ni ne Zir Salim. Ya ce ka cuce ni, ka cuce ni, nan ban zo yaƙi nan ba sai don kashe ka, ashe kai ne, gashi kuma na ɗauki alƙawari, to tun ina yaro ban taɓa saba alƙawari ba, yanzu kuma ba zan saba ba. Sai ƙyale shi, duk da ya zo ya rama ya kashe ɗansa ne, amma sai ƙyale shi, ce tun ina yaro ban saba alƙawari ba, yanzu ina tsoho ba zan saba alƙawari. Wannan kaga gayan yadda su a jahiliyar Larabawa, a ce mutum ya saba alƙawari, hajji kansa sai an masa gori. Idan wani ya wata magana sai yi ma mutane shiru, nan kakanka ya shara da ƙarya, haba ai sai ya shiga kuka. Ai in kakan kakanka ma in ya ƙarya, kai ba kai saka kai magana ba, kana yin magana cewa ai yana a ce ai jikan da ma jikan wani ne ba mai ba jikan mai ƙareci ba. Saboda haka mutum zai kiyaye ya ƙarya. To kun wannan wani lokacin muna maganin su jahiliya, nakan kawo yan su bayanin ce in ta mamakin cewa sai ga wayansu abubuwa jahiliya sun kiyaye, amma mu yanzu ba a kiyaye su. Mu yanzu ma har ana ado da ƙarya ne, yanzu har ana wa'azi da ƙarya. Kamar yanzu wannan abin da ya faru a Mina a lokacin aikin hajji, yanzu wasu sun ɗauka ma kansu wai za su yi propaganda a masallatai, wai ana ta propaganda. To kaga wani mutum ya ce shi yana ƙarya da ƙarya ne, kuma zai kila za su samu mutunci a ciki a wajen marasa mutunci. To ina wannan duk muna muku muna shimfiɗa ne, da sannu za mu zo ga ainihin abin da gadaran da suke tsakanin gida da gida, da inda ainihin suka ga Banu Hashim sun masu zara a duk waɗannan abubuwan da suke ɗauka a matsayin su ne ɗaukaka. A wajen mutunci sun fi su, sun fi su a jini, sun fi su gwaraza, sun fi su masu fasaha magana, sai kuma annabi ya fito a cikinsu. To shi ko annabi, ko da ana gasa, in ana gasan mai fasahan magana, ai kagan wani fito sai a ce kai ku je ku shirya mana.
Wannan kaka za a ga yayi waƙe kuma ku waƙe mana, ina gwaraza a cikin ku ne? To amma in ya zo da Alƙur'ani fa, ina gwaraza? Ai sun gwada, aka ce wannan aka yi musu kakara za ku zo da kamansa, suka zauna suka ce za a yi mana, muna da fasaha ce, a suka gwada suka haɗu, aka ce to ku karanta kafin mu je makaranta mu ji mai. Sai mutum ya ce karanta naka, sai su fashe da dariya su ce wannan ba irin Qur'anin Muhammadu ba, kai karanta ka mu ji. Sai ya karanta, sai su yi shiru, sai kuma fashe da dariya, wannan ba irin Qur'anin Muhammadu ba. Su za su suka ce kaci wannan magana ya riga ya zarce kowanne. To insha Allah hadal miqdar, insha Allah gobe insha Allah za mu dan dora wa'ansu abubuwa. A yanzu za mu yi addu'a mu tashi. Da yake daren Juma'a ne, za mu yi du'a Kumail. Mun aje cewa za mu yi ranar Abdullahi Radi ranar Lahadi insha Allah. Ranar Lahadi. Duk mun ga ko Asabar ma zai kusa kusa. Duk mutane su sami labarin ga ranar da su zo ran Lahadi din. Don in muka yi gobe Juma'a din ba zai mana armashi ba samsam. An ga wurin ko? Akwai masu addu'o'in iri-iri ne ko akwai wannan mai ziyara ta ina akwai addu'a kuma da ciki? Okay. Allahumma salli ala Muhammad wa ala bismillah. Allahumma inni as'aluka برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وظل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تأتي كل عصم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تأبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني باسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتد الفاقة وأنزل بك عند الشدائد حاجة وعظم فيما عندك رغبة. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك.
اللهم لا أجد لذنوبي غافرا، ولا لقبائحي ساترا، ولا لشيء من عمل القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت، سبحانك وبحمدك، ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي، كم من قبيح سترته، وكم من فادح من البلاء أقلته، وكم من عثار وقيته، وكم من مكروه دفعته، وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته. اللهم عظم بلائي وأفرط بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد آمالي وخذتني الدنيا بغرورها ونفسي بخيانتها ومطالي. يا سيدي، فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي، ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري، ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في الأحوال كلها رؤوفا، وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي، من لي غيرك أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي، أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي، فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك وخالفت بعض أوامرك، فلك الحجة علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك، وألزمني حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما منكسرا مستكينا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا، لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي. يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي، هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي. يا إلهي وسيدي وربي، أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد ما انطوى عليه قلبي من معرفتك، ولهج به لساني من ذكرك، واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيت، أو تبعد من أدنيت، أو تشرد من آويت، أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي، أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة، وأشارت باستغفارك مذعنة. ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم. يا رب، وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثه، يسير بقاؤه، قصير مدته، فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك. وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي، فكيف بي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين؟ يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو، ولما منها أضج وأبكي؟ لعليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته؟ فلئن سيرتني للعقوبات مع أعدائك، وجمعت بيني وبين أهل بلائك، وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي، صبرت على عذابك، فكيف أصبر على فراقك؟ وهبني صبرت على حر نارك، فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك؟ أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك؟ وبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا، لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج الآملين، ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولأبكين عليك بكاء الفاقدين، ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين. أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته، وذاق طعم عذابها بمعصيته، وأحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته، وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك، ويناديك بلسان أهل توحيدك، ويتوسل إليك بربوبيتك. يا مولاي، فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك؟ أم كيف تؤلمه النار وهو يعلم وهو يعمل فضلك ورحمتك؟
أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه؟ أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه؟ أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه؟ أم كيف تزوه زبانيتها وهو يناديك يا رب؟ أم كيف يرجو فضلك في علكه منها فتتركه فيها؟ هيهات، ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عاملت به الموحدين من برك وإحسانك. وباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وقضيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما، وما كانت لأحد فيها مقرا ولا مقاما. لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد فيها المعاندين. وأنت جل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما: أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي، فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها، أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمت، وكل ذنب أذنبت، وكل قبيح أسررت، وكل جهل عملت، كتمته أو أعلنت، أخفيته أو أظهرت، وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذي وكلتهم بحفظ ما يكون مني، وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي، وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم، وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت، وأن توفر حظي من كل خير تنزل أو إحسان تفضل أو بر تنشر أو رزق تبسط أو ذنب تغفر أو خطأ تستر. يا رب، يا رب، يا رب، يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي، يا من بيده ناصيتي، يا عليما بضري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي، يا رب، يا رب، يا رب، أسألك بحقك وقدسك وعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك معمورة وبخدمتك موصولة وأعمالي عندك مقبولة، حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي، يا من عليه معولي، يا من إليه شكوت أحوالي، يا رب، يا رب، يا رب، قوي على خدمتك جوارحي، واشدد على العزيمة جوانحي، وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أصرح إليك في ميادين السابقين، وأسرع إليك في المبادرين، واشتاق إلى قربك في المشتاقين، ودنو منك دنو المخلصين، وخافك مخافة الموقنين، واجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فارد، ومن كادني فقيد، واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك، وأقربهم منزلة منك، وأخصهم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك. وجد لي بجودك، واطب علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجا، وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك، وأكلني عثرتي، واغفر زلتي، فإنك قضيت على عبادك بعبادتك، وأمرتهم بدعائك، وضمنت لهم الإجابة. فإليك يا ربي نصبت وجهي، وإليك يا ربي مددت يدي، وبعزتك استجب لي دعائي، وبلغني مناي، ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعضائي، يا سريع الرضا. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى، ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء. يا سابغ النعم، يا دافع النقم، يا نور المستوحشين في الظلم، يا عالما لا يعلم، صلي على محمد وآل محمد، وافعل بما أنت أهله ولا تفعل بما أنا أهله. وصلى الله على رسوله وعلى أئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا. ربنا وتقبل دعاء بحق محمد وآل الطاهرين.